Barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. A yau za mu ga abubuwa uku kawai. Na farko, za mu ji cewa an yi wani zama mai mahimmanci sosai a cikin Niamey daga 30 Décembre 2025 zuwa 31 Décembre 2025. Na biyu, za mu ji labarin cewa an samar da wasu moto électrique wajen kala guda huɗu a cikin ƙasar mu Nijar, wanda kuma 'yan Nijar ne suka yi shi nan a cikin Nijar, ba ma wai sai an shigo da shi a wasu ƙasashen waje ba. Na uku, za mu ji labarin cewa an samar da wata sabuwar usine ta shinkafa a cikin jihar Diffa. Kafin nan, ka danna ma wannan video j'aime, ka yi abonné idan baka yi ba, sannan ka yi partager wannan video. Le 30 décembre 2025, akwai wani taro da aka gabatar mai mahimmanci sosai a cikin Niamey a cikin ƙasar mu Nijar. Premier Minister mu Ali Muhammad Lamine Zeine ya kasance ya shugabanci wannan taro, inda objectif ɗin wannan taro shine saboda a maida matasa su kasance le véritable moteur de la refondation du Niger. A maida matasa su kasance su ne cibiya wajen gina ƙasar Niger, wajen gina Niger sabuwa. A cikin wannan taro an nuna muna cewa la refondation ne peut se faire sans un pont entre les générations. Gina ƙasa ba zai yiwu ba sai ya kasance an yi wata gada tsakanin al'ummomin da ke biyowa suna wucewa. Ma'ana dai, a cikin wannan taro an tara mutane ne waɗanda suke manyanmu da kuma jeunesse ɗinmu. A cikin wannan taro ana so ne su manyanmu su saka muna valeur da kuma intérêt ɗin ƙasar Niger, saboda mu mu ɗora daga inda suka tsaya. Saboda wannan, ƙasashe da yawa a duniya ya kasance suna yin shi tun da jimawa. Yaran da ke tasowa, tabbas idan aka ce za a bar su ne, ba za a saka musu son ƙasarsu ba, ba za a nuna musu abin da ake so a yi ba, ba za a nuna musu daga inda aka tsaya ba, to da wuya su yi abin da manyanmu suke so su yi, idan dai ya kasance zai kawo ci gaba ne a cikin ƙasar mu Nijar. Shi ne yasa burin wannan taro an yi shi ne sabida a yi wata gada tsakanin manyanmu da suka halarci wannan taro da kuma matasanmu da ke wannan wurin, sabida a nuna musu son ƙasa, a nuna musu intérêt ɗinmu, a nuna musu cewa refondation ba ta yiwuwa sai da matasa. Kuma wannan ba a cikin Nijar kawai aka tsaya ba. Hatta a Mali da kuma Burkina Faso, Premier Ministre ya ce an yi wannan. Ana so ne a cikin ƙasashen AES ya kasance manyanmu, magabatanmu sun yi wata gada tsakaninsu da kuma jeunesse ɗinmu, saboda su nuna muna ƙoƙarin da suke yi a cikin ƙasashenmu, sannan mu kuma za mu ɗora ne daga inda suka tsaya. Wannan taro, babban makasudin da yasa aka yi shi shine wannan, sabida a iya ba mu sani daga inda aka tsaya, sannan a saka muna intérêt ɗinmu a cikin ƙasarmu, sabida sun gane cewa wannan ne zai taimaka ya ga cewa ƙasarmu ta ci gaba. Ta ɓangaren ku, shin waɗanne abubuwa ne kuke ganin cewa ya kamata a gaya ma jeunesse ɗinmu domin ya kasance sun gina ƙasa da abubuwan da za a gaya musu? Gaya muna ra'ayinka akan wannan. Mu yi magana akan abin da ya danganci technologie, fasahar zamani. Ba a bar mu a baya ba mu 'yan Nijar. Akwai wata entreprise da ake cema Mash Creativity. Sun gabatar da wajen quatre modèles na moto électrique wanda ya kasance an yi su ne a cikin ƙasar mu Nijar. Mu sani a halin yanzu idan ana magana akan vélo électrique da moto électrique da sauran abubuwa can électrique, ƙasar China ita ce ake sakawa a layi na farko a duniya, tunda daga can ne abubuwa suke fitowa. Hatta yanzu a cikin ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest da ma duniya daban-daban, za ku samu ne akwai moto électrique da kuma vélo électrique waɗanda sun kasance ne suna fitowa ne daga China. Ko ni karan kaina na sayi wani vélo électrique wanda ya fito ne daga China, sannan na kai shi har can Niger, alhali ban san da cewa ba ashe za mu kai lokacin da mu ma a cikin Niger za mu iya ƙera moto électrique a cikin Niger, ba sai mun shigo da shi daga wata ƙasar waje ba. To wannan gashi ya faru. Wannan entreprise da ake cema Maj Creativity sun yi nasarar gabatar da wajen quatre modèles na moto électrique waɗanda an yi su ne gabaki ɗaya daga farko har zuwa ƙarshe a cikin ƙasar mu mai albarka, ƙasar mu Niger. Wannan yana nuna muna cewa ashe ba a bar mu a baya ba, cewa Niger ita ma za ta iya shiga cikin wannan course na samar da abubuwa électrique, tunda abubuwa ne waɗanda duk wanda ya tsaya ya amfani da fasahar da yake da, da kuma ya amfani da abubuwan da suka kamata, to zai iya samar da su a inda yake. Yanzu abin da ya kamata shine ya kamata gwamnati da Sauran 'yan kasuwa masu ƙarfi su yi financing ire-iren waɗannan projet har ya kasance abin sun wadatar da Nijar, har ma ya kasance Nijar tana fitar da abubuwan da take yi zuwa ƙasashe can daban-daban, duba da cewa sun ishe mu a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan daga cikin burin gwamnatinmu na yanzu shine akwai wani projet da suke cema consommons local, ma'ana mu ci abin da ya kasance an yi shi ne a cikin ƙasar mu. Duk abin da ya kasance a cikin ƙasar mu ne aka yi shi, to ya kamata mu yi amfani da shi, ya kamata mu ba shi muhimmanci. Kenan yanzu ya rage kuma gare mu 'yan ƙasa ya kasance muna sayan waɗannan vélo électrique da ma moto électrique waɗanda an yi su ne a cikin Nijar, domin mu yi soutenir ɗinsu, domin mu ma su taimaka muna, saboda an yi su ne à la réalité du Niger, an yi su ne ta yadda za su jima a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan hatta panneau solaire waɗanda aka saka musu a baya, wannan yana nuna muna cewa an yi su ne da fuskar Nijar. Mun san da cewa a Nijar akwai rana sosai, ana zafi, saboda haka waɗannan panneau solaire da suke bayan su za su ba su damar ko da misali mutum kana tahiya ne, sannan suna ci gaba da recharger ɗin kansu. Kenan wannan ya kamata mu fito mu nuna goyon bayan mu, mu nuna farin cikin mu, abin da ya kasance an yi shi a cikin ƙasar mu. Idan ba mu tashi muka nuna goyon bayan mu akan shi ba, wane ne zai zo domin ya nuna goyon bayan shi akan shi? Mu yi magana kan abin da ya danganci abinci, abin da ya danganci abubuwan da muke amfani da su domin mu rayu, musamman shinkafa. Daga cikin burukan da ya sa wannan gwamnati take nan a halin yanzu shine sabida ya kasance 'yan ƙasa suna noman abin da suke ci, su gyara shi a cikin ƙasarsu, sannan kuma su yi amfani da shi a cikin ƙasarsu, musamman ma shinkafa. Akwai wata shinkafa da ake kira Riz du Niger. Shinkafa ce wadda daga farko har zuwa ƙarshe a cikin Nijar ne ake samar da ita, a ciki ne ake nomanta, a ciki ne ake gyaranta. Sannan ana so ne 'yan Nijar duk inda suke a cikin Nijar ya kasance suna amfani da abubuwan da ya kasance a cikin Nijar ne aka samar da su. Wannan yasa za a buɗe wata sabuwar usine a can Diffa ta Riz du Niger. Usine ce wadda wajen miliyar 6 aka saka a cikinta domin a samar da ita, domin ya kasance ta fara aiki, saboda an san da cewa tana da mahimmancin gaske sosai. Sai dai wannan usine ta shinkafa ita ta zo ne da abin mamaki. Idan ana gyaran shinkafa, akwai wata ƙazanta, wani déchet waɗanda ba a amfanin komi da su illa kawai a jefa su cikin shara. To watan usine ta zo da wata fasaha inda watan sharar zai kasance ne za a yi amfani da ita domin a maida ta lantarki. Kenan kun ga ta nan sai mu ce ta fannin lantarki watan usine ba za ta sha wahala ba sosai. Kuma watan usine, directeur ɗinta ya ce wajen ɗaruruwan mutane ne za su samu aiki idan ya kasance an samar da ita a cikin Diffa. Kenan kun ga wannan kuma zai taimaka ne domin yaƙi da zaman banza, matasan da suke zaune babu aiki. To wajen ɗaruruwan mutane ne za su samu damar yin aiki a cikin watan usine ta Riz du Niger wadda za a buɗe a cikin Diffa. Shugaban ƙasa ya gane cewa wannan projet na da muhimmanci sosai, shine yasa ya zuba ire-iren waɗannan kuɗaɗe a cikin shi domin a gama shi cikin sauri, saboda na farko 'yan ƙasa za su yi amfani da shinkafar su, matasa za su samu aiki, sannan kuma akwai wani déchet da za a yi amfani da shi a cikin watan shinkafar domin a maida shi énergie.